Ai ba kusan ba, ɗaliba ta ce. Ɗaliba ta ce, kuma a tare da taimaka mana take da sauran makarantu, mu ne muka sata. Kuma ni ne nake wa'azi a Tasihul Iman, nake muhadara. To 'yan makarantansu sun taho, 'yan makarantansu sun taho. Ita kuma bata san wurin ba, ta zo ta samu wasu mata tana tambaya ina ne ake wa'azin nan na makarantar Malama Mardiya. Kawai matan nan suka sa ihu suka ce ɓarauniyar yara. Idan ɓarauniyar yara ne, ina yaran da ta sata? Da wasu yaran a gani?
Amma kai ta yaya aka ka samu labari aka zo ka samu matan?
Ai goya aka yi mu aka ce maza maza in zo police station, gashi na an zo da ita. Na zo ba da shaidan cewa wannan malamin ba makarantar mu na Irshadul Umma da take kasan Malaba, mu tana daga cikin malaman da suke karanta a wurin. To da suka zo lokacin jifa yawa, 'yan sanda sun yi ƙoƙari bakin gwargwadon iyakan yawansu, abin ya rinjaye su, an fi ƙarfin su. Nan take suka jawo ta, suka kashe ta, suka ɗauki mashin ɗina da na zo da shi.
A dalilin ka cece ta?
Eh, garin mu cece ta. Aka suka ɗauki mashin ɗina suka ɗora akai suka banka wuta.
Yanzu dai an ce ta an ƙona.
Ta rasu.
Ya sunan mijin na da kuka ce?
Aliyu.
Dan wannan gari ne?
Eh, dan Malaba ne. Da ka je masallacin Hijira kana gangarawa ga wurin. Dan haka wannan mata ɗalibar mu ce. In ɓarauniyar yara ne, to na yaran ta satan?
Babu.
An ta rubuta cewa an ganta da yara biyu, yaran wa? Ina yaran suke?
Da gaske ne ana cewa akwai 'ya'yanta lokacin da wannan lamari ya faru?
Kwarai kuwa. 'Ya'yan da ƙanana sun zo lokacin sun tana ce da wuta.
La ilaha.
Saboda tsabar rashin bincike.
Gari ya waye, ba gidanta na kwana ba, dama ɗayan wani gida na ajiye ta ina haya. Sai aka kira ni aiki tun da daddare, aka kira ni zan je in duba mota a Malali. Da na zo gidan sai muka gaisa, na ce mata to ni zan je aiki ina sauri. Sai ta ce mun to shikenan ba damuwa, Allah ya tsare. Sai na cire naira 10 10 sai na ba yara na. Na ce musu sai su. Na fita zan tafi, sai na dawo jallabiyar nan ne a jikina. Sai na ce ya aka yi? Na ce singlet ɗina. Sai ta ɗauko min sai na sa. Na fita sai ta aika yaro ta ce ya kira ni. Da na dawo cikin gida ta ce mun za ta je makarantar Malama Mardiya. Ta gayyace su wa'azi, malamin su ta kira ta. Sai na ce mata to shikenan babu damuwa, to yaran nan fa? Sai ta ce mun babu damuwa, za ta dawo ta samu ta musu abin da za su ci. To kuma dama tana koyarwa a islamiyyar da take ƙarfe 2 na rana.
Wato malama ce?
Malama ce na makaranta. Ɗaliban su Malam Umar. Ɗaliban su ne. Na tafi, na hau mota na tafi. Ina can ina cikin yin aiki sai wani ya kira ni da wata baƙuwar namba. Da na ɗaga sai muka gaisa da shi, sai ya ce mun kana da mata Ummul Khairi? Sai na ce eh. Sai ya ce mun ta ce NDC kake aiki? Ya ce eh. Kana NDC ne? Na ce ina Malali. Sai ya ce mun to an samu matsala ba, kana ina ne? Na ce ina cikin gari. Sai ya ce to matanka ta zo da sunan tana neman wani makaranta za ta je wa'azi, amma mutane sun kama ta suna zargin ta ta saci yara. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce makarantar malamin Mardiya kenan. Abinda na fara gaya mai, sai ya ce mun lallai haka ta gaya mishi. Sai ya ce mun to makarantar ba unguwar yake ba, amma ta tsaya tambaya shine aka zo aka same ta haka. Sai ya ce mun wannan abun fa ba ƙaramin magana ba ne, ina da wakili. Ina ɗaga waya sai na kira abokina mai gidan Suleiman, shi ma mai unguwa ne. Sai na ce mai kaji halin da iyalina take ciki. Sai ya hau mashin sai ya tafi. Yana tafiya sai na kira shi, sai ya ce yanzu nan ya zo wurin, bari ga shi ga mai unguwa. Sai na sake kiran shi, sai ya ce mun kai babu komai, Allah ya da ai makaranta za ta je wa'azi. Sai na ce mai eh, ni na duba waya na yanzu na yi missing lambobi, ba ni da lambar malamin su yanzu, amma bari in kira a je a samu malamin a mata bayani. Sai ya ce mun to shikenan babu damuwa, yanzu mutane sun yi yawa a wurin nan, bari ya yi ƙoƙari ya kira DPO a ɗauke ta a zo police station. Mun yi waya haka da shi, sai na kira wata yayana wanda tana nan ƙasa tana zaune, sai na ce mata ga halin da nake ciki, iyali na gashi gashi, saboda mun zauna gida ɗaya da ita. Shine sai ta ce mun to bari yanzu ta yi ƙoƙari, ai malamin ma za a iya samun ta a gida. Sai na ce ai tana wurin wa'azi. Ta ce bari ta kira ta a waya. Sai na sake kiranta in ji ya ake ciki, sai ta ce mun ai ta kira malama, malama ta ce mata to bari ta kira Malam Umar, suna tare da shi ma, shi yake wa'azi a wurin, zai je wurin. Suna station ne ko suna wurin? Nace suna tsallake. Daga haka ina cikin aiki ba ni da mota ba, ke ba aiki, sai ya ce mun wannan ba ƙaramin abu ba ne, Sai ya ce mun ka hau abun hawa ka tafi. Sai na hau mashin daga Balale na zo Kawo. Ana ta kira na waya, ana ta kira na, aka ce a police station wannan abu ba mai yiwuwa ba ne. Sai na tare mai mashin, na ce nawa zai kawo na Maraba? Sai ya ce 2000. Na ce mu je. Kafin haka na kira wani yayana.